Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau insha Allahu za mu gabatar muku da yadda za ku yi wa bidiyon ku editing ya kasance yana juyawa duk inda kuka buƙata, kuma idan ma gutsutsurewa kuke so ya yi, zai gutsutsure. Muke ta roƙon wanda ya zamo baƙo a wannan tashar tamu ya daure ya dangwala mana subscribe, sannan bayan ya yi mana subscribe ya daure ya taɓa kan alamar ƙararrawa nan, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. Mun gode. Kuma muna ta roƙonku da Allah, gudunmawar nan dai da kuke ta bamu, muna so mu ga ta ƙaru, ta ƙaru, ta ƙaru, ta yi yawa, ta yi tari tari da yawa, yadda za mu ƙara jin ƙwarin gwiwar kawo muku wasu abubuwa masu ma'ana da muhimmanci wanda za su ƙayatar da ku. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyo. Amma muna roƙonka da Allah, idan ka fara kallon wannan bidiyon, ko in kuka fara kallon wannan bidiyo, ku daure ku je ƙarshe, domin ta haka zai ba ku damar a ganin duk idda muka nuna ko muka shiga domin aiwatar da editing ɗin. Kuma za ku gani a haka sanyi, wallahi sanyi ne ya hana ni fitowa. Don haka shiga cikin bidiyo.
Subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta. To, bayan ka fito, ko in ce bayan ka shigo cikin KineMaster naka, amma dai before mu ci gaba da magana akan editing ɗin, da Allah wanda in dai ka fara kallon wannan bidiyo, in dai ka fara kallon wannan bidiyo, ka daure ka je ƙarshe domin ganin duk abubuwan da za mu koyar a ciki, wanda za ka fahimci duk abin da muka aiwatar ba tare da ka yi missing ɗin wani ɓangare da muka taɓa ko wani kafa ko wani sashi wanda muka taɓa a cikin yin editing ɗin ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu taɓa kan wannan plus ɗin. Bayan ka shigo ma KineMaster naka, sai ka taɓa plus. Idan ka taɓa plus, sai ka zo ka taɓa wannan system version 9 ɗin nan. Bayan ka taɓa, zai nuna maka ka shigo cikin KineMaster gadan-gadan. Abinda za ka fara, sai ka taɓa media domin ɗauko background ɗin da kake buƙata. Misali, yanzu mun taɓa ɓangaren background. Ga background ɗinmu guda 28 a cikin KineMaster wanda suka zuba domin yin edit. So mu yanzu za mu zaɓi ƙwaya ɗaya. Ba wai lallai aka ce sai ƙwaya ɗaya tak za ka ringa yin editing da shi ba, a'a, duka da kuka ga sun zuba shi, kowanne akwai irin yanayin bidiyon da za ka yi amfani da shi kuma ka ɗauka ka yi editing da shi. Don haka mu yanzu tun da wannan na editing ne kuma fashion muke so, so bari mu taɓa wannan, bari mu ɗauki wannan. Bayan mun ɗauki wannan mai alamar ruwa ɗin nan, sai mu ja shi adadin tsayin mintunan da muka yi na bidiyon mu. Yanzu mu bidiyon mu ya kai kusan minti 2, a kusan minti 2. To bari mu bar shi haka. Sai ka zo ka taɓa wannan preview ɗin nan. Bayan ka gama ja preview kawai zaka, ba wai kana ta taɓa kana ja ba, a'a, preview gashi nan gefe, na taɓa shi. Idan kana son next, shi ma haka zaka taɓa shi domin ya dawo ma ƙarshen gurin background da ka ja shi ko bidiyo da ka ɗora. Don haka bari mu koma preview. So bayan mun zo preview, sai mu taɓa layer domin ɗauko bidiyon da muka yi a recording. Bayan mun je mun ɗauko bidiyon da muka yi recording kamar haka, sai mu ja shi. Yanzu bari mu yi haka saboda editing za mu. So sai mu ja ɓangaren gurin da muke ganin ɗaya cewar mun yi abin nan, sai mu yanke shi haka, sai mu taɓa scissors. Yanzu zan yanke shi. Na taɓa trim to left of playhead kenan. So sai in danne kan shi haka. Yanzu misali sai in jawo haka. Bayan na jawo haka, yanzu kun ga already na riga na yi abin da zan yi. To sai ka bi kana yayyanka shi haka, ka taɓa scissors, sai ka taɓa wannan wanda aka yi alamar plus ɗin nan a tsakiya. Za ku ga ya ɗan bada tazara, ma'ana dai za ka yanke tsakiya nan, ragowa gefe da shi na ɓangaren dama, hagu ma da shi. So shi ne wanda suka rubuta split at playhead. So sai ka taɓa kan shi.
In kuka duba za ku ga gashi nan na yanka. To haka sai ka sake jawowa haka, sai ka kuma taɓa split at playhead, sai ka kuma haka misali, sai ka kuma taɓa, kaga ka kuma yanka, sai ka kuma taɓa. Bayan ka yayyanka shi kamar haka, ya danganta ga irin editing ɗin da kake so ka yi. Kawai in ka gama yayyankawa haka, shine zai baka damar a gudanar da editing ɗin da za ka yi a bidiyo, wanda ba wai sai ka gama sannan za ba. Kun gane? Yanzu background ɗin ma da na ja ya riga bai kai adadi ba. So bayan na ƙara background ɗin yanzu haka, sai in kuma yanka shi haka. Yanzu misali na kuma yanka, sai in kuma ja haka. Kun ga na gama. Yanzu na gama haka. Yauwa, yanzu sai in yi trim to right of playhead. Shikenan, na gama. Yanzu zan iya rage background ɗin kamar haka. So shikenan, sai in koma can farko kenan. Misali bayan na taɓa farko yanzu, idan ina buƙata, kun gani? To maimakon kaga ka gama yanka shi, zai nuna maka ba zai taɓu ba gaba ɗaya, ka gan shi. Kaga yanzu ba zai taɓu ba. Duk inda na juya shi gashi, za ku ga alaman, ko dai ba za ku gani ba, gashi dai kan bidiyon nake tattaɓawa a wajen editing ɗin, amma ya ƙi motsi. To sai ka zo nan gurin wajen dawo da motsinsa, gashi nan can gefe za ku ga wani arrow. Za ku ga wani arrow ya nuna shi. To nan gurin za ku taɓa. Da kun taɓa, kuna taɓa shi zai dawo yana motsi yadda ya kamata. Yanzu kun gani, zan juya shi, in motsa shi duk inda nake so, in jawo shi, in mai da shi duka dai duka. So ko da ka yi ba ka ɗora background ka sa, idan har bidiyo ya maka haka ya ƙi motsi, to can gurin za ka je ka taɓa yadda ba zai sake baka wahala ba wajen motsa, ka rasa ma idan za ka yi, sai dai wani ma ka goge shi, ka je ka sake ɗaukowa, ka dawo da editing ɗin naka baya. To wannan dai ita ce hanya. Sannan sai mu zo mu taɓa animation, in animation. Ta nan in ka shiga in animation, waɗannan zaɓuɓɓuka su za ka yi ta yi domin saka style ɗin da kake buƙata a bidiyon ka, yadda zai ringa motsawa da yadda zai ringa juyawa da sauran duk wani abu. Gashi nan ku gansu dai da su slide down da spin CW, duka dai duk za ku ga zaɓuɓɓukan kala-kala ga su nan, sai wanda ka ga dama. Kuma gashi nan, nan gurin da kuke ganin na motsa lambobin nan, wajen ƙara saurinsa ne da kuma wajen slow, duk wanda kake buƙata. Yanzu mu mun sa in animation, yanzu sai out animation. So nan gurin idan ka saka in animation a farko, out animation a fitarsa, ma'ana wajen fitar motsin shi za ka taɓa, sai ka dawo wannan out animation ka danna wannan. Su ma zaɓuɓɓuka ne ga su nan dai kamar yadda kuke gani ina tattaɓawa. Haka za ku dinga yin sa har ku zaɓi wanda kuke buƙata, kuke so ya yi muku style a bidiyon da kuka sa kuke yin editing, shi za ku taɓa. Yanzu mun zo kan wannan, shi ma haka za ku gani muna ta faman sawa, muna ta sawa yadda zai ba da kala, ya ba da style ɗin da ake buƙata. Yanzu can gurin, yanzu wannan kubba da kuke gani ita za mu taɓa yanzu, da ita za mu yi amfani, ba waɗancan in and out ba, a'a, da kubba yanzu muke amfani. Yanzu za ku ga ita muke ɗan jawo kan bidiyon namu, sai mu ɗan sa abin da muke buƙata, mu jawo, sai mu zuƙo shi ko mu jawo ko mu yi, ma'ana mu mai da shi ciki da zooming kenan da kuma ma out zooming. Duk inda muke buƙata za mu sa shi idan kai amfani da waccan kubba kenan mai alamar key. To ta nan za ka saita duk wani abu da kake buƙata a cikin editing ɗin da kake yi da fim da sauransu. Kuma da Allah dai kada ku manta, muna dai ta tunatar da ku subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumuntan da muke yi domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Wani idan ya gani shi ma ya ji abin ya burge shi ko yana so ya yi, kaga zai samu damar da zai aiwatar da abin idan ya gani, ko da bai sani ba. In ma ya sani, ta iya yiwuwa wani gurin ya manta ko kuma dai abu makamancin haka. To da Allah shi za mu ke ta roƙon ku, haka za ku yi ta gani a cikin wannan bidiyon. Shine abin da muke ta ƙoƙarin mu ga mun nuna domin wani ya ƙaru yadda za ku ji.
Cewar eh, lallai wannan tashar taku ce, domin ku muke yi, domin a amfanar mu gaba ɗaya. Yanzu kamar wannan haka za ku ga gashi nan ina ta faman juya shi, kuma haka zai bayyana maka kai ma idan kana buƙata haka za ka yi domin ka sa shi duk inda kake buƙata. Wannan shine a taƙaice abubuwan da muke ta faman ƙoƙarin mu ga mun nuna, mun aiwatar da su yadda zai burge kowa da kowa da ke biye da mu a wannan tashar tamu.
Yawwa, duk wannan yadda kowa dai mai biye da mu zai ga duk abubuwan da muka aiwatar, yadda kai ma idan ka tashi yin abun ba zai wahalar da kai ba. Shi sa za ku ji muna ta cewar da Allah ku daure, idan abun ya burge ku, ku ringa mana liking domin nuna so. Idan kuma bai burge ku ba, ku yi mana dislike. Mun san cewar hakan ba kwa son shi ko kuma bai burge ku ba. Kun ga sai mu canza wani kalar editing ɗin yadda zai burge ku. Don haka shi sa muke ta roƙon a dama a gare ku. Yawwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kada ku manta dai da like da share a sauran kafafen sada zumunta bayan ka kammala.